Ke Nihal, yanzu rashin mutuncin naki har ya kai haka? Har ya kai ki sa hannunki akan fuskar baƙuwa ta ki mare ta?
Na mare ta, Safras. Idan za ta ci gaba da gaya min baƙaƙen maganganu a kaina, to haka zan ci gaba da marinta.
Gaskiya ne, ban ji mamaki ba. Ban ji mamakin haka ba. Saboda in dai mace 'yar bariki ce za ta yi abin da ya fi haka ma, ni na sani.
Yau ni kake kira 'yar bariki? Saboda wata? Lalle Safras. Safras, ni ce fa Nihal ɗinka, wacce kake kuka saboda soyayyarta. Ka ɓata da kowa saboda ita. Babu abin da ya wuce burinka, mafarkinka shine ka mallake ni. Yau ni ce kake aibatawa saboda wannan?
Lokaci, lokaci ne Nihal, kuma lokaci wucewa yake. Ina so daga yau ki sa a ranki. Lokacin ki a gurina ya wuce. Kin san dama ita rayuwa haka take. Idan wata ran ana yi da kai, wata ran kuma da wanin ka za a yi. Ina so ki yadda da wannan. Kin gane?
Yanzu kana nufin lokaci na ya wuce a gurin ka?
Mamakin me na baki? Ko kuma butulci zaki mun? Ke kin san da cewa duk duniya babu wanda ya nuna miki soyayya da na nuna miki. Haka ne ko ba haka ba?
Ku yi dariya yadda kuke so. Amma ku sani wata ran ku za a yi wa dariyar. Ita rayuwa kamar mafarki ce. Ko baka farka ba wani zai tashe ka.
Ki lalata tsaya. Nata mafarkin da mamaki zai zo. Ke bari in baki shawara. Idan har kina da zuciya, ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Kin ji?
Mai haƙuri kuma sai ya janye.
Na cuci rayuwata. Na cuci kaina.
Nihal, ina kika shiga ina ta neman ki?
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na cuci rayuwata da na bijirewa maganarka. Gashi na jefa rayuwata cikin bala'i. Na cuci rayuwata, na cuci kaina.
Nihal.
Nihal, Nihal.
Me yasa zaki min haka, Nihal? Ki tona min asiri. Yanzu sakamakon ƙaunar da ke tsakanina da ke kenan zaki min haka?
Baba, ka yi haƙuri, na yi kuskure, na yi nadama abin da na aikata. Ka yi haƙuri don Allah.
A'a, a'a. In ga dai ai ƙauna ta rana. Tun daga tukuici nan har gida kin kawo mishi wa babanki. Ke dai wallahi Nihal baki da mutunci. Yar is.
Dakata, dakata Amina. Kar ki faɗo wata mummunar kalma a kanta. Har gobe wannan yarinyar ƴata ce. Ke, ya aka yi aka samu wannan ciki? Faɗa min. Ki faɗa min nace.
Baba, surprise ne.
Ai na san za a rina. Wallahi na san za a rina. Ko ba wannan ɗan koɗaɗɗen yaron ba. Habawa. Kin gani za ki kashe shi, kashe shi ki huta.
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye.
Na cewa baka ikon shigowa cikin gidana ba tare da izini na ba?
Bunsirin da kika kasa ɗaurewa shine ba har gidana ya ci min danga.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin ɗanki ne iwa ‘yata ciki gashi nan.
Stop it! Sani, kar ka sake ka ci za ka yi wa ɗana ƙazafi.
Kasafi ko ga gaskiya ba gashi ba?
Salamu alaikum.
Yawwa, alhamdulillah gara da ka dawo yanzu. Yawwa, san da zuwa.
Mami.
Na'am. Yawwa Safras, gara da ka shigo. Akwai wani abu da ya haɗa ka da waɗannan matsiyatan ne?
Mami, kaman wace irin alaƙa kenan?
Zuwa ya ce wa kai wa ‘yarsa ciki.
Ciki? Haba mami. Kaman ki ma baki sanni ba? Kaman baki da daɗin da kika haifa ba? Ya za a yi kaman ni inda muke da arziki na rasa 'yan matan da zan yi mu'amalar su sai irin wannan ƙazamar yarinyar. Ƙazama! Bari in gaya maka. Tun wuri tun ina ganin mutuncinka. Ka ja tsimman 'yarka. Ku fita ku bar mana gida. Fita!
Ai ni ban ga alamun mutunci a wannan gidan ba. Na fuskanci baka da kunya, ko da ke ba a banza ka ɗauka ba, gurin uwarka ka gada saboda ita ma ba kunya gare ta ba.
Ni za ka kalla ka ce ba ni da kunya?
Kika mare ni?
Na mare ka. Idan za ka iya rama ka rama, idan kuma ba za ka iya ba kai karata ko kuma kai Allah ya isa.
Ba laifinki ba ne, ɗan kuka ne ya jawo uwatar jifa. Kin ga abin da kika ja mun ko?
Kuka kike? To kuka yanzu kika fara. Yanzu kika fara kuka, don haka ku fita daga cikin gidana kafin na devolution din dental arrangement ɗinku. Walk out!
Kaga malam, ku fita. Ku fita mana! Fita. Musiyata. Ummi, ki haƙuri da Allah. Kin ji?
Da hankalinka.
Kuma Allah ya isa, kuma Allah sai ya saka mana.
Da hankalinka, ina tare da kai.
Baba, na jin bakin cikin zubar hawayen nan naka. Musamman ma in na tuna cewa ni ce sanadin wannan zubar hawaye. Zuciyata tana ƙuna, duniyan gaba ɗaya ta fita daga raina.
Kina tunanin wannan hawayen tun daga nan har tsawon rayuwata zai daina zuba ne a fuskata? Kin ci amanata. Kin zuba min da duk wani mutunci a idon duniya. Nihal, ba zan yi miki baki ba, amma kuma ba za ki ci gaba da zama da ni a gidan nan ba. Ina mai umarta ki da ki tashi ki bar min gidana domin ba na buƙatar ganin ki daga nan har tsawon rayuwata har abada.
Don girman Allah baba, ka kama wannan hukuncin. Kada ka guje ni a lokacin da nake da buƙatar ka. Ka tausaya halin da nake ciki, ina da buƙatar ka a rayuwata.
Har kina da bakin da zaki furtan wannan kalmar? Kin manta kin guje ni a lokacin da nake buƙatar ganin ki a kusa da ni? Kin san irin barazana da ƙunci da zuciyata ta shiga a lokacin da na saki a kusa da ni? Nihal, ba na iya bacci dare da rana. Tunaninki kawai nake yi. Na damu da ganinki. Na damu da mutuncinki. Ashe ke baki damu da mutuncinki ba, kawai zuwa kika kije ki zubar da shi.
Baba, kar ka yanke ƙaunar da ke tsakanina ni da kai. Ina son ka, kai ma kana sona. Na yi kuskure babba da na biye wa son zuciyata. Na bi daɗin bakin saurayi na bijire maka. Abadan Allah ka yi haƙuri. Na san kai uba ne mai tausayi.
Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye.
Baba, kai uba ne mai tausayi da haƙuri. Na san kana da zafi. Gana akan gwiwoyina. Na zo ina neman gafara a gare ka, ka gafarta mini. Ka bar ni na ci gaba da zama da kai a gidan nan. Ina buƙatar ka baba, don Allah.
Nihal, a da ba abin da na fi ƙauna kamar ki. Yanzu kuma babu abin da na fi tsana irin ki. Saboda haka in na kalle ki sai in ji kamar na kashe ki. Nihal, na tsane ki. Kin fita daga raina. Nihal, ki tabbatar kin fita daga gidan nan. Domin idan na da na same ki, duk irin hukuncin da na yanke a kanki, ke kika jawo kanki.
Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal.
Wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah na. Wayo Allah na, wayo Allah na. Wayo
Ku bar nan kashe ta domin mutuwar wannan yarinya shine mafi alheri a gare ni.
Haba ma Sani. Haba Malam Sani, me ya zafi haka? Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Me ya zafi haka? Za ka fito a bayyana jama'a kana tozar da yanka.
Yarinyar nan tun cikin laluma nake cewa ta bar gidan nan, ta ki barin gidan nan. Sai da ta bari na tunzura na fusata tukunna. Ba dole ta bar gidan ba.
Ta bar gidan nan ta je ina?
Duniya ai da faɗi, duk inda ma za ta je ta je mana. Me ya dame ni? Inda duk ya dace da ita ta tafi.
Bai kamata ba. Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Yanzu na san ranka a ɓace yake. Ka shiga gida. Daga baya za mu yi magana. Ke kuma ki tashi ki je.
To da ka taka ji, ban yafe ba idan har ka bata masauki a gidanka. Kuma makota ma kowa ya ji ni. In kika kuskura kika je gidan wani a nan, To ke ma ban yafe miki ba, tsine miki ma zan yi.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi, ko duniya da zafi bata kai zafi na rai ba.
Ke! Me haka?
Ina ruwanka da ni?
Ke? Me yake ƙoƙarin aikatawa haka?
Waye kai da zaka dakatar da ni akan abin da nake da niyya?
Ni dan uwanki ne a musulunci, kuma na ga kina ƙoƙarin aikata abin da yake haramun ne a musuluncin.
Ba wa'azi nake buƙata ba a halin da nake ciki a yanzu. Mutuwa kawai nake buƙata.
Ni kuma wallahi ba zan bar ki ki aiwatar da abin da ke so ki aiwatar ba. Ke, wa mai ki nufin haka? Me yake ƙoƙarin yi ne?
Baka isa ka dakatar da ni akan abin da na niyya ba. Idan kuma kace zaka dakatar da ni, gawa biyu za a yi.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi, ko duniya da zafi bata kai zafi na rai ba. Duniya usulin ta kewaye kai nesa ka ganta zagaye,